Ga abin da ya faru da Mai Martaba, har yanzu ina mai cewa Ubangiji Allah, mahaliccin sama da ƙasa, ka ɗau fansa, ka neme jininsa a hannun waɗanda suna da haƙƙi su cuce shi, amma sun munafunce shi. Ga waɗanda sun munafunci sarki, sun gayyace shi zuwa taro wanda suka sanar da ‘yan bindiga a je a ɗauke shi, sa'ilin nan aka kai shi daji yana roko a kawo masa ɗauki. Haka kuna zaune a gidajenku da ‘ya'yanku da matayenku, kuna kira kanku wai shugabanni, amma kun kasa ku ji tausayin bawan Allah nan. Ina ce muku Allah ya isa. Ina dada ce muku Allah ya isa. Ina kara cewa Allah ya sine muku. Ubangiji Allah ya sine muku har da zuriyanku duka. Muna roƙon Allah, ya Ubangiji Allah wanda ya sama da ƙasa, ka nemi jinin sarki da duk ‘yan arewa da suke cikin halin kangi na ‘yan bindiga a hannayen waɗannan shugabannin azzalumai. Gwamnatin jihar Sokoto, kun ba ni kunya, kuma tsakaninmu da ku Allah ya isa. Majalisan dokokin jihar Sokoto, kun ba ni kunya, Allah ya isa. Masarautar Sokoto gabaki ɗaya, kun ba ni kunya, ba ku taka rawan da ya kamata ba. Allah zai shiga tsakaninmu da ku. Ga ‘yan majalisun tarayya waɗanda suke wakiltar jihar Sokoto da Arewa gabaki ɗaya da na dattawa,